Wannan dama kuskure ne da daɗewa, don haka yanzu tunda gwamnati ta yi la'akari kuma ta ba da doka kada wani ya sake amfani da shi a sunansa, daidai ne abin da gwamnati ya yi, kuma ya tabbatar da cewa a university ma lokacin da ake bayar da wannan ana gaya wa mutane kada su yi amfani da DR, amma suna da hurumi su saka honoris causa bayan sun gama, wato LLD Hons. Don haka wannan yanzu tunda gwamnati ta bayar da doka cewa kada wani ya sake amfani da shi, nan za a gane bambancin wanda suka yi karatu suka samu dokta da kuma wanda suka yi fice wurin aikinsu inda suka samu dokta. So ka gani nan zai ƙara ba da himma mutane su gane cewa menene bambancin wayannan abubuwan guda biyu. Wanda suka samu wannan digiri na wurin karantarwa suka samu kuma sun yi wato research kamin su kai wannan ƙololuwan, wato karatu ne na ƙololuwa wanda ake yi a jami'a. Bayan ka yi wannan ne ka ci gaba da karantarwa da kuma koyar da yara har ka zama professor.